العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Sannunku da sake saduwa a wannan darasi mai tarin albarka, muhadarat fil ilahiyat na Allama Ayatollah al-Uzma Allama al-Muhaqqiq Sheikh Ja'far Subhani damallahu zillu. Ba mu gushe ba, muna cikin ɓangaren da ya shafi a ɓangaren ilahiyat, abin da ya shafi adal ilahi. In ba mu manta mun gama bahasin da ya shafi nazariyar tafwid. Yau za mu tashi ne akan alfaslu tasi, al'amru bain al'amrain. Kun ga wajen ko? Al'amru bain al'amrain. Wannan darasin bayan malam ya yi bayani akan nazariya guda biyu ta mufawwida da mujabbira. Almujabbira su ne ɓangaren da yawancinsu a asha'ira ake samun ɓangaren mujabbira, kuma da mufawwida ɗin dukkansu hadafinsu dai kare Allah subhanahu wata'ala ne wajen tabbatar da adalcin Allah kan fassaran aikin bawa, cewa yaya za mu fassara ayyukan da bayi kan yi. Su mujabbira waɗanda ake yawanci 'yan asha'ira ne, su ma suna tsarkake khaliƙiya ga Allah ta'ala ne, cewa Allah subhanahu wata'ala shine halicci komai. Idan ka ce bawa yana da kaso a cikin abin da yake aikatawa, kamar ka tauye kudura na Allah subhanahu wata'ala ne, cewa Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce ku da duk abin da kuke aikatawa. Hadafin cimma manufa ne ta me? Ta neman tsarkake Allah. Amma sai suka auka cikin matsala, saboda wannan zai bayu kan cewa mutum to bai da zaɓi kenan, tunda da aka halice ka aikin da za ka yi ma tun ran gini tun ran zane ko. To su kuma yan mufawwida da suka zo sai suka ga cewa a to ai kuwa akwai matsala, wannan zai iya bayuwa a ce Allah ya zalunci bawa, ya sanya shi shi yake aikata komai, an kaddara maka dole sai ka yi kaza, sannan daga baya in kai a hukunta ka. Sai suka ce a Allah ya fawwala lamarinsa, tun da ya halicce ka ya fawwala ma komai a kanka, don haka Allah ba zai ba yadda ka takus, wato ba zai shiga cikin lamarinka ba, tun da ya halicce ka ya sake ka shi kenan duk komai naka kai ne. To nazariyan da yanzu mu muke tabannin shi wanda Ahlul Bait suka yi a kai shine al'amru bainal amrayni, ba wancan ba ba wannan ba, kamar yadda tun a ka'idar imamiyya kun karanta, la jabra wala tafwid walakin amrun bainal amrayn. To nazariyan ne yanzu za mu ɗarra hashi da aƙalla muƙaddimanti, tunda a yanzu muna ilahiyat ne, zai zama da ɗan zurfi fiye da yadda kuka san shi a baya. Cewa kad arafta anna al-mujabbira janahu ila al-jabri li ajli at-tahaffuz ala at-tauhid al-af'ali wa hasr al-khaliqiyya fi Allah subhanahu, kama anna al-mufawwidata inhazu ila at-tafwid لغاية التحفظ على عدله سبحانه، وكلا الفريقين غفلا عن نظرية ثالثة يؤيدها العقل ويدعمها الكتاب والسنة، وفيها الحفاظ على كل من أصلي التوحيد والعدل مع نزاهتهما عن مضاعفات القولين. وهذا هو مذهب الأمر بين الأمرين الذي أبدعته أئمة أهل البيت عليهم السلام، وهو مختار الحكماء الإسلاميين والإمامية من المتكلمين.
وتبين هذه النظرية رهن المعرفة، وتبيين هذه النظرية رهن المعرفة بأصلين عقليين برهن عليهما في الفلسفة الأولى وهما. Yake cewa mun riga mun sani a bahasin da ya gabata cewa su mujabbira sun karkata ne zuwa ga jabar saboda kiyaye tauhidin Allah subhanahu wataala, shine tauhidi na aiki. Qad arafta, a darasin da ya gabata mun sani cewa annal mujabbira, waɗanda suke cewa mutum bai da ikon yin komai, duk abin da zai yi Allah ne ya tilasta zai yi, wato Allah ya halicce shi kuma ya halicci abubuwan da zai aikata a rayuwarsa. Ya ce to mun san wannan cewa su mujabbira janahu sun karkata ne ilal jabri, zuwa ga wannan aƙidar ta jabar, li ajali tahaffuz ala tauhid al af'ali, dan suna son su kiyaye kadaita Allah ne akan ayyukansa, cewa babu wani mahaluki da ya yi musharaka da Allah akan halittarsa. Huwa allazi khalaqakum wa ma taf'alun, wanda suke cewa shine ya halicce ku, ya halicce abin da kuke aikatawa, saboda haka aikin bawa ma bai fita daga halittar Allah ba. Khaliqu kulli shay. So shan giyan da Zaidu yayi ko Amru, shi ma yana cikin shay ko ba shay ba ne? Yana cikin shay. To Allah kuma ya ka ce Zaidu ne ya sha da ƙudurarsa da iradarsa da nufinsa, Allah bai isa yana shi ba, haka suke fassarawa. To kenan an yi tadakhuli akan halittar Allah ta'ala. Wa hasrul khaliqiyyati Allah subhanahu, su sun keɓance, sun ƙayyade, sun yi hasar, sun togace halitta ga Allah subhanahu ta'ala. Kenan Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai ne mahalicci, ba wani wanda ya tarayya da Allah a halitta, kuma haka ne. So kenan za mu samu cewa masu aƙidar jabar, hadafin da ya kai su ga wannan aƙidar ƙoƙarin kaɗaita Allah ta'ala ne akan janibin cewa tauhidin Allah a ayyukan Allah, ko shine tauhidul af'ali, kan ayyukan da duk Allah yake yi, kada a samu wani yayi abokin ya zama abokin tarayya da Allah ayyukansa. Wannan shine abin da ya kai su zuwa ga wannan. Kama annal mufawwidata, wanda su ne mu'tazila, wa'ancan 'yan asha'ira ne, wani ɓangaren na asha'ira, wato mujibira suna cikin kason 'yan asha'ira, saboda suna nan su ma kaso kaso ne daban-daban. Mal asafu shadid, yanzu ƙarancin bincike akan janibin tauhidi yayi ƙasa. Kamar yadda na ji kwanaki Amir Wa'izin yana faɗa cewa a nan gidan a Kano, da gidan Kadiriya Kabara nan aka sani wajen tantance bahasi na tauhidi, kuma haka ne. Za ka samu ɗaya daga cikin janibin idan mutum ya yi ƙarfi a bahasi na tauhidi na ilahiya, dole sai an same shi da irin wannan abin da yanzu ake ganin irin su Amir Wa'izin yana yi, sai dai in ba zai aiki da karatun da ya sani ba. Saboda tauhidi yana zaburar da mutum, yana sa wannan nau'in na kishin ganin duk abin da za a yi ya zama an yi shi saboda Allah, dan Allah, kuma Allah ake nufi da abin. Shi yasa kake ganin irin wannan zafin na aƙida daga gidan, amma ga waɗanda suke karatu sosai. Gidan Ƙadiriya nan aka sani, za ka samu Nazmul Kubra shine ƙololuwan littafin da ake karantawa mai wuyan gaske wanda ke da alaƙa da tauhidi da janibin ilmul kalam a wannan ƙasa Hausa. To duk garin nan ba wanda aka sani da dandake wannan karatun, wanda har Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sai da aka yi mai wasiya kan in ya zo in a Najeriya yana son ya karanci littafin, ko in jin lokacin yana Sudan ne ko wani waje dai, malaminsa a can ya ba shi shawaran cewa in ya zo ya zo Kabara ya karanta a wajen Malam Nasur Kabara qaddasallahu nafsahu zakiya, a nan ya karanta. Wato suna da zurfi a nan ɓangaren karatun tauhidi da wannan ilmin na kalam yana buɗe ƙwaƙwalwarka, yana sawa bahasi ne wanda za ka samu yawancin gidaje ba a cika zurfafa shi ba, an fi zurfafa ɓangaren luga, ɓangaren fiƙihu da sauransu. So waɗanda suka yi zurfi a irin wannan fannin su ne ƙwaƙwalwarsu suke aiki, suke iya karanta hadisi su fahimci cewa wannan hadisin akwai aibi ko babu.
Yadda yau ake ta sukan malam sarki, an kasa gane cewa saboda yawancinsu suna karantawa ne sakakaka ba tare da wannan nau'in na dukka ba. Babu abin da ake ce mishi fiqhul hadis din, ba sa iya lura ɗaya a tara da ɗaya zai ba da nawa? Biyu. In an ce ɗaya a tara da ɗaya biyu ne a duniya, to haka ɗaya a tara da ɗaya biyu ne har a lahira ba. Wasu ƙa'idojin ba su da alaƙa da zamani ko lokaci. Idan lokaci in a yanzu ɗaya a tara da ɗaya biyu zai baka, to haka a cikin hairul ƙuruni ma ɗaya a tara da ɗaya nawa ne? Biyu ne. To amma mu sai a ce a ɗaya a tara da ɗaya zai iya zama biyu, amma a khairul qurun mu a nan ba haka ba ne. Saboda haka shari'a saɓanin hankali sai su fahimce shi da wani nau'in na fassara. Idan kana nufin shari'a saɓanin hankali, kana nufin shari'a fassara shi na gaskiya in wanda ake nufi ta kotu ne, sai a ce mace ce mai ciki, ba a san me za ta haifa ba, wannan shine fassara na gaskiya. Amma wasu suna nufin shari'a saɓanin hankali yana nufin hankali daban shari'a daban. A'a, ba shari'a musulunci ba. Afala yaqilun, afala tatafakkarun li ulil albab. Alqur'ani da koyarwar musulunci shine ainihin ganiyar da yake mai da mutane zuwa ga hankali. Da hankali ake ta shi ya sa ma da hankali masu hankali kai su suke addini. Fir'auna da ya zo yake son ya batar da mutane, mai Allah ta'ala ya ce fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu. Shine istilahin yau ake ce mishi istihmar, jahiltantar da al'umma, a wawaitar da su, wanda ƙasashe da yawa suna yin haka nan. Yan mulkin mallaka a duniya haka suke saboda su ci daɗin mallakan mutane. Amma musulunci a'a, yana son ka yi tunani. Musulunci ya zo ne ya mai da mutum mutum, ya zama ɗan adam ɗin sosai, saboda a matsayinka na mutum ne za ka dace da shari'a. To kuma kasantuwarka mutum sai in kana amfani da me? Da ƙwaƙwalwa da hankali. So a nan gurin ‘yan mu'tazila su ake cewa mufawwida. Mu'tazila yake cewa kama annal mufawwidata in hazu ila tafwidi, shi ma ba kowannen su ba, wasu daga cikin su su mufawwida sun karkata ne zuwa ga fawwada lamari ligayati tahaffuz ala adlihi subhana. Su hadafin su shine a kiyaye adalcin Allah. Idan sun samu can gurin sun ce duk abin da bawa yayi Allah subhanahu wata'ala ne ya aikata, duk abin da ya bawa aikin Allah ne. To wannan abin da suka karkata zuwa gare shi sai ya sabbaba matsala. Cewa to idan aka kyala mutane akan wannan nazariyan da wannan tunanin, to fa akwai matsala. Menene matsalar da za ta faru? Shine kenan akwai zalunci akan lamarin. Mutum zai yi laifi kuma ba ya da ikon da zai saba wannan laifin tun da an riga an rubuta tun ran gini tun ran zane, sannan kuma a hukunta shi. An mai adalci ko ba a yi ba? Da a yi ba. Saboda haka sai suka ce a'a, Allah da ya halicci mutum ya fawwala mai komai, shi zai aikata abunsa da kansa, ba tadakhulin Allah. To kaga nan wannan sun yi gabas, wannan sun yi mai yamma, saboda kiyaye adalci ne. Wakilal fariqaini ghafala, ya ce to ɓangaren biyu gaba ɗayan su sun gafala ne an nazariyatin salisa. Akwai wata nazariyan da ba wannan ba, ba wancan ba, ba wannan ba, tsaka tsaki ne. Wannan nazariyan yu'ayyidu hal aqlu, hankali na ƙarfafa ta, wa yad'amu hal kitab wa sunna, kuma kitab da sunna suna da'amin wannan nazariya din. Wa fiha al hifazu ala kullin min aslai tauhid wal adl. Kuma a cikin wannan nazariya ta uku akwai kiyaye duka ɓangarorin biyu, asalin da ya shafi tauhidi da asalin da ya shafi adalci, ma'ana zahatihi ma, sannan tare da tsarkake su, su zama an fitar da su daga duk wani datti an mudha'afatil qawlain. Saboda qawlain din, qaulin mujabbira da qaulin mufawwida yana da mudha'afat, yana da wasu nau'o'i na matsaloli.
To wa'annan matsalolin na wa'annan maganganun za ka samu magana ta uku ta tsaka-tsakin nan ita ba ta da wa'annan matsalolin, shine mudha'afat anan. Wa hadha huwa mazhabul amr bainal amrayn, wannan kuma shine mai mazhabin al'amarin tsakanin biyun ne, wato ba wancan ba ba wannan ba, a tsakiya ne. Allazi abda'athu al'a'immatu Ahlul Bait alayhi salam, wanda imama Ahlul Bait su suka fara fassara da wannan ma'ana. Wa huwa mukhtarul hukama al-islamiyyin, kuma malaman falsafa amma na musulunci, saboda shi yasa ya ce hukama al-islamiyyin. Kun san falsafa ba kawai musulmi kaɗai ke da falsafa ba. To wannan shine zaɓin su. Wal imamiyya min al mutakallimin, sannan akwai imamiyya, imamiyya wani ɓangaren na mu'tazila da ɓangaren yan shi'a, musamman mu ne ake cewa imamiyya. To zaɓinmu ne daga cikin malaman mutakallimai, wato masu ilmul kalam. Wa tabyini hadhihi nazariya, to muna son mu yi bayanin wannan nazariyan ta al'amru bainal amrayni, rahan al-ma'rifa bi aslayn aqliyayn. To dole sai mun shimfiɗa wata muqaddima, wayannan asalin guda biyu, wanda wayannan asalin guda biyu sun ginu ne akan falsafa da ilmul kalam, ɓangaren falsafa. Sai an dandake su an fahimce su ne za ka gane wannan nazariya ɗin. So kenan akwai buƙatan wannan asalan guda biyu mu zama tare da ku da dukka. Ya ce ba za mu fahimci wannan nazariya ba sai mun dandake wayannan abubuwan guda biyu. Shi yake nufi wata bini hazihin nazariya, bayani mu fito da abun fili na wannan nazariyan ta al'amuru bain al'amrain. Ya ce rahanul ma'arifa, ya dogara ne, ya jingina ne da sanin mu bi asliyaini aqliyai, da wasu asaloli guda biyu na hankali, burhina alaihima, wanda an kafa hujja an yi bayaninsu. In kana son dalilinsu, su wayannan ana gano su ne a cikin falsafatul ula. A falsafa ta ula a nan ne bayanin su yake, amma ya ɗauko su a nan, dole sai mun ɗan yi ishara zuwa gare su kafin mu gane su. Na ɗaya, asali na farko shine wujudul ma'lul ainur rabtu bi wujudi illati. Wujudul ma'lul a irin wannan ilimin na kalam, ma'luli ba ma'anan shi na luga ake magana, da illa ba ma'anan shi na luga na yare ake nufi ba. Illa da ma'aluli sababi ne da musabbabi, sabab da musabbab. To wujudil ma'lul rabtun ainun rabt bi wujudi illati, wato ma'luli kamar mu abin halitta, mu dukan mu ma'lulai ne. Waye illar da ya samar da mu? Allah subhanahu wataala. To dole mu fahimci cewa in aka samu ma'aluli shine samamme, shine ma'aluli. To samamman nan baya da katakus, ya dogara ne kaco kan da abin da ya samar da shi. Sai dai wannan ɗin samuwa wanda ya samar na haƙiƙa, wanda ya samar na haƙiƙa. So a nan gurin mu zo tare da mu mu fahimci me yake cewa. Inna qiyamal ma'lul bil illa laysa min qabil qiyam al ardi bi mawdu'ihi aw al jawhar bi mahallihi. Yace qiyamul ma'lul bil illa, dogaran da ma'aluli, tsayuwar da ma'aluli zai yi da illarsa. Yanzu kun fahimci me ake nufi da ma'aluli? Wanda aka samar. Illar ita ce wacce ta samar da shi. Da an ce ma'aluli, shi wanda aka samar ne, illa kuma wanda ya samar da me shi. Ya ce to tsayuwar ma'aluli da illarsa ba yana daidai da irin tsayuwar arabi da maudu'i ba ne. Me ake nufi da arab? Fenti, kala, kowane iri ne, shi wannan ana ce mishi arabi.
Arabi ne, sai dai da wuya ka gan shi sai ya jingina da me mahallinsa. Ba za ka ga fari ba sai a jikin wani abu, ko ba ka bane? Ko dai a jikin bango, ko a jikin takarda, ko a yadi, ko a wani abu. To shi kala har kullum arab ne, kuma yana da nashi nau'in na samuwa, yana da nau'i na istiqlali, sai dai bayyanarsa yana bayyanuwa a jikin wani abu. Kaga wannan bangon misali ya zama fari, ko a zama baki, ya zama maye, amma bakin na nan, bango na nan, ko ba haka bane? Akwai kalan, akwai kuma me, akwai kuma mahallin da ya tsayu. Shine yake cewa qiyamul ma'lul bil illa laysa min qabil qiyam al arab bi mawdu'ihi. Arab ya tsayu ne da mawdu'insa, fari ya tsayu da mawdu'insa. Menene mawdu'insa anan? Misali da takarda, ko farar takarda ga to tsayuwar arab da mawdu'insa shine fari da takarda. To ba irin wannan ne tsayuwar abin nan ma'aluli da illa ba, ba irin wannan bane. Shine abin da yake so ya ce. Kun gane abin da yake nufi? Ba irinsa bane. Awul jawhar bi mahalli, ko jauhari. Me ake cewa jauhar? Duk abin da yake cikin gashin kanshi, yake da samuwa na kansa, kamar a ce bango, shi jauhar ne, wanda yake tsaye da kansa, wanda baya bukatan dole sai shi. Arad kullum baya bai bayyana sai a jikin wani abu. Ba za ka taba ganin kala ba sai a jikin wani abu, ko da fenti ne. Sai ka ce bai yiwuwa musaili ne kaga kala ba tare da ya jingina da wani abu, ko dai kaga ya jingina da ruwa, ko ba haka bane? In kaga fenti, abin da ya sa ka iya gane shi saboda akwai ruwa a jikin shi, ya dogara da me? Ruwa. Amma in akan haka kawai a iska ne zai gani, ba zai bayyana ba, dole sai ya haɗu da wani abu. To shi arab kenan. Amma jauhar shine kamar ruwan kansa jauhari ne. Duk abin da yake tsayuwa da kansa jauhar ne. Duk wayannan abubuwan ana ce musu jauhar. Wannan abin da ke hannuna, wannan littafin, wannan bangon, wannan kaza, dukansu me? Jauhar ne, wato abin da yake da samuwa da kansa. To mahallin da jauhar ya tsaye a kai, wannan ginin ya tsaye akan wannan ƙasar, shine mahallin da ginin ya tsaya a kai. To ya ce tsayuwa tsakanin alaƙa tsakanin illa da ma'aluli ba irin wannan alaƙa ba ce. Mun gane? Balil qiyamuhu biha, tsayuwar ma'aluli da illa shine qiyamuhu, ay qiyamul ma'lul biha ay bil illa yarju ila ma'ana daqiq, yana kuma wata ma'ana ne mai dukka, yashbahu qiyamul ma'ana al-harfi bil ma'ana al-ismi fil marahil salas. Yana da alaƙa ne mai dukka wanda ya yi kama da ma'anar harfi da ma'anar ismi. Yanzu yana komawa da mu ilimi kamar na nahawu. Me haraf? Alharfu akwai bambanci tsakanin fi'ili da ism, ko? Alkalima yanqasim ila salasati aqsam, haka malaman nahawu suke cewa ismun wa fi'lun wa harf. Ko kalma ta kasu kashi uku, akwai ismi, akwai fi'ili, akwai harafi. Zaka samu shi harafi suna cewa menene bambancin shi da sauran? Allazi la yazharu ma'anahu kamilan illa ma'a ghairihi. Ba zai yi harafi ma'anarsa ta bayyana ba, shi kullum yana ɗamfara da wannan sani, bai iya bayyanuwa. Amma isim yana da istiqlali, haka nan fi'ili. Kataba za ka iya ganewa, da rasa fi'ili, duk irin wa'annan a fili suke. Zaidu, Amru, da an faɗe shi za a iya gane shi. Amma ilafa min bai da ma'ana, ba za ka gane ainihin me kake so ba ala, dole sai ka haɗa shi a cikin jumla. To shine yake cewa to Alaƙa tsakanin illa da ma'aluli yana da wani nau'i na dukka yayi kama da irin wannan alaƙar a cikin marhaloli uku. Menene marhalan? Marhalar tasawur da marhalar tasdiq da marhalar tahaqquq. A kowane marhala za mu dinga ɗabbaƙawa ne sai sannan daga baya mu bayani, saboda hadafin bayan kun fahimci littafin da kanku sannan shine anan yake cewa bal qiyamuhu biha, tsayuwar illa, tsayuwar qiyamuhu ay qiyamul ma'luli biha bil illa. Wannan ha yana kuma zuwa ga me? Illa. Yarjo ila ma'anan daqiq, yana kuma ma'ana ne mai dukka. Yashbuhu qiyamul ma'na al harfi bil ma'na al ismi, yayi kama da ma'anan harafi da ma'anan ismi fil marahil salas, a marhaloli uku. Su wane ne marhala? At-tasawwur wa dalala wa tahaqquq. Sai ka sawwara abu, sannan in ka suranta yi, sannan zaka ga abin da yake nufi zuwa gare shi, sannan ka ga samuwar abin. Su ne marhalolin uku. Komai na farko a matakin farko sai ka suranta shi a ƙwaƙwalwa, sannan kuma za ka kai isa zuwa ga marhala ta biyu wanda masu mantik suke ce mishi tasdiq, anan ya ce mishi dalala. Wato abin da ka suranta shi sannan zai nuna maka marhala ta gaba, sannan kuma a ƙarshe sai ka ta haƙoƙi a kansa. To duk wa'annan marhalan, fa iza qulta, zai kawo misali dangane da ma'anar harafi din. Yace fa iza qulta sirtu min al-Basra ila al-Kufa, sirtu min al-Basra ila al-Kufa. Kaga wannan jumla din kayi amfani da ma'anar harafi da ma'anar ismi. Sirtu anan ma'anar ismi ne, Basra ma'anar ismi ne, Kufa ma'anar ismi ne, amma akwai min ma'anar harafi ne, akwai ila ma'anar harafi ne. Wa'annan min ɗin da ila ma'anarsu baya bayyana sai a cikin jumlar, sai an haɗa su da me, sai an ce sirtu, na tafi, na yi tafiya minal Basara, daga Basara, ilal Kufa, zuwa Kufa. Ko kamar mu ce sirtu min Kano ila Zaria, shigen duk ɗaya ne. Fa hunaka ma'anin ismiya hiya sayr wal Basara wal Kufa. Akwai ma'anoni ismi, shine mai asairi da Basara da Kufa. Wa'annan ana ce musu ma'ani ismiya, wa'anda suna da nau'i na istiklali, wa'anda in an faɗe su za a iya gane su. Wa ma'ana harfi, da kuma ma'ana na harafi. Me ma'anan harfi? Wa huwa kaunu sayr mabduwan min al-Basrati wa muntahiyan ila al-Kufa. Shine ma'anan harafi, cewa an yi tafiyar ne, an fara tafiyar daga ina? Kaunu sairi, kasantuwar tafiyan, mabduwan, an fara ta ne, min albasarati, daga Basara, wa muntahiyan, kuma an kare ta ne, ilal me? Kufa. To fal ibtida'u wal intiha al mafhumani min kalimatai min wa ila. A nan gurin za mu ga ibtida farawa da intihai karewa an fahimce su ne daga ma'anan min da ila. Wa'annan za a iya fahimtar su da ba dan an haɗa su a jimla ba. Dan ka ce min kawai za a gane, ba za a gane. Dan ka ce ila kawai ba za. Faqidan lil istiqlal. Yace su wa'annan min din da ila ba su da wani nau'i na cin gashin kai, shine istiqlal fi majalit tasawwur. A suranta su, kwakwalwarka ba za ta suranta su kaɗai ka fahimci wani ma'ana a ciki ba. Fala yutasawwarani mustaqillain, ba iya suranta su akan cin gashin kansu su kaɗai. Wa munfakkaini an tasawwur al-Basra wal Kufa, ya zama an cire su, shine munfakkain, an raba su da suranta Basra da Kufa, ba za ka fahimci ma'anarsu ba sai an gwama su a ciki. Wa illa, idan da za ka fara abun ba tare da haka ba, la'adal ma'anar harfi ma'anan ismiyan, to sai dai ya zama ma'anan harfin ya yi inkilabi, ya fita daga ma'anar shi na harfi ya koma ma'ana ismi, sai jumlan ta ɗauki wani sabon shakalin ba wannan da muka faɗa yanzu ba. Wala sara nazir qaulina, sai zama ma'anan shi Ya koma kamar maganar mu ne, al-ibtida'u khairu min al-intiha. Kaga maganar gaba ɗaya ta canza ko? Sai ka ce al-ibtida'u khairun min al-intiha, to sai zama ibtida'i ma'anan ismi, intiha ma'anan ismi. Amma in dai ana sanya saura a ma'anar shi na harfi, na ka faro tafiya daga ina? Daga Basara zuwa Kufa, to za su saura, ba su da istiqlali sai in a cikin jumla ne. Kun gane abin da yake so? Shi dai harafin nan yadda muka faɗe shi a nahu cewa la yazharu ma'anahu kamilan illa ma'a ghairihi, shikenan. Yace to haka yake. Wato abin da yake so ya ce maka, shi dai ma'aluli baya da wata katakus, baya da wani nau'i na istiklali a samu wasu sai da illarsa, saboda gaba ɗaya samuwarsa daga me? Daga illarsa ne. Haka ka'idar take, illar ce shi ita ta samar da shi. Wa kazalika, ya ce to haka lamarin yake, faqidani lil istiqlal fi majalid dalala, ba su da istiqlali a wajen nuna ma'anar da ake buƙata a cikin jumlar. A dalalar su ba su da wannan cin gashin kai din. Fala yadullana ala shay, ila da min ba sa nuni akan komai, idza in fakkata an madkhulihima, in an cire su daga abin da aka shigar da su na Basara da Kufa. Kama huma faqidan lil istiqlal, kamar yadda har wala yau dai ba su da wani istiqlal fi maqamin tahaqquq wal wujud, a wajen samuwar su da samu tahaqquqin su da samuwa. Falaysa lil ibtida'i al harfi wujudan mustaqillun, sai zama fara wannan namin bai da samuwa mai cin gashin kai, munfakkun an muta'alliqi, ba tare da an hada shi da Basara ba. Kawai ka ce min ba tare da ka ce min albasara ba, yana da wani samuwa? Bai da shi. Kama laysa lil intihai al harfi wujudun kazalik, kama in ka ce ila kawai ba tare da ka hada da Kufa ba, ba ya da ma'ana, dole sai ka hada su. Wannan misali yake kawowa, ya ce wa ala dau'i zalik. To akan hasken wannan shimfiɗar da muka yi, ya tabayyano, yana bayyana wa zana wujudul imkani, ma'aunin dukkan samammun mumkinai, wato kulli masu wallah shi ake ce me mumkin, wanda mun yi bayanin sa tun a babun tauhidi. To haka mumkini yake, allazi bihi tatajalla al-ashya'u, wanda abubuwan da muke gani yana bayyana ne a jikin mumkinai ko wata tahaqqaqul mahiyat, duk mahiyoyi suna bayyana ne a jikin mumkin. Fa inna wazanahu fil ila alwajib, in aka auna mumkini zuwa ga wajibul wujud, la ya'adu, to baya ƙetarewa, baya canzawa an wazanil ma'anal harfi ila ismi, daga ma'auni na ma'anan harfi da ma'anan ismi, saboda duk abin da ke jikin mumkin daga ina yake? Daga wajibi ne. Kamar yadda muka faɗa, al-mumkin muhtajun ila illa wujudan wa baqa'an. Kun manta mun yi wannan karatun cewa shi mumkin yana buƙatar illa a samuwa da wanzuwa, bai da cin gashin kai ta kowace fuska. Yadda dole sai an sami illar da ta samar da shi, to kuma illar da za ta wanzar da shi ma ita ce dai wannan illar da ta samar da shi. Da Allah zai kau da kai daga gare shi, shikenan ya zama bashi. Shi yasa muke cewa rabbana la takilana ila anfusina tarfata ainin abada. Yace to haka mumkin yake, bai da wani nau'i na samuwa in an kwatanta shi da wajibi face samuwa irin na me, na ma'anan harfi zuwa ga ismi. Li'anna tawsifal wujudi bil imkan, saboda mu samu mu ce mishin mumkin lokacin da ka samu dukkan wani, mun faɗa muka ce duk abin da ke doron ƙasa, mun yi wannan muƙaddiman da daɗewa cewa dukkan abin da ƙwaƙwalwa za ta iya surantawa, in kulli mafhumin, kulli mafhum, duk abin da ƙwaƙwalwa za ta iya fahimtar shi, idza nasaftahu ila alwujudi la yakhlu an salasati halatin wujudiyya. Mun yi wannan bayani din. In ka jingina mai samuwa, baya fita ɗaya daga cikin haloli nawa? Uku na samuwa. Ko dai zama wajibul wujud, Ko ya zama mumkinul wujud ko ya zama mumtani'ul wujud. Wajibul wujud ɗin nan da mumkinul wujud su ne samamme. Shi mumtani'ul wujud kawai kana surantawa ne kai hukunci, amma ba ya da samuwa. Shine muka ce wajibul wujud shine wanda wujud in an jingina zuwa gare shi zati ne, shi ainihin tahaqquq ne, siffar wujudi dangane da shi aini ce. Muka ce shi kuma aini a ƙa'ida ba a neman illarsa, kamar zaƙi dangane da siga. Sukari ba ka tambaya ka ce me yasa siga yake da zaƙi, sai dai ka ce aka samu siga. Ba za ka ce ya gishiri yake da muluha ba, saboda muluha dangane da gishiri zati ne, shi kuma zati la yu'allal, ba a neman illa, saboda hakika ce dangane da shi, baya bukatan tambaya. To haka samuwa dangane da Allah subhanahu wataala, samuwa dangane da Allah zati ne. To amma wani Allah mumkin ne, shi kuma mumkin shi ake cewa mutasawin nisba ila wujudi wal adam, yana kaman kaffa ne na sikeli na mizani, wannan kilo da ake auna, cewa duk lokacin da kaga ɗaya ɓangaren ya rinjaye to akwai wanda ya rinjaye da shi. Samuwa da rashi dangane da shi a wajensa ne. Idan illar sun cika ne ya samu sai ya samu, idan illar ya zama ba shi ya tabbata sai ya zama ba shi. To wannan ma muka faɗi cewa nau'i ne na me, na majazi. Da za a samu wani yaro kullum da safe baban shi na bashi ₦10 ya je makaranta, kuɗin ne ake ce mishi break ko, ya je da ₦10 shi kullum. To ₦10 yana da buƙatar wanda zai bashi ₦10, amma akwai buƙatar wani ya zama kuma ga wani yaron can kullum sai an samu wani ya bashi rashin ₦10. Shi rashi yana buƙatar ifada? Ba buƙatar. Da an rasa mai bayarwan shi kenan an rasa. Shi rashi baya buƙatar ijab, bai buƙata. Shi yasa a nan gurin mumtani wujud da ake cewa kamar sharikul bari, mustahili da duk abin da yake mustahili, shi mumtani ne, bai da samuwa. Amma me yasa ƙwaƙwalwa take suranta shi har ake sa shi a cikin kaso na uku? Saboda an saman mai wani nau'i na samuwa ne, duk da cewa wannan samuwan da ake samun mai ba alamul kharij ba ne, a alamin zihni, a ƙwaƙwalwa ba za ka iya hukunci akan ma'adumil mutlaq ba, saboda ma'adumi mutlaki ba zai ma zo ƙwaƙwalwa ka ba, walantana kai mishi hukunci. Duk wanda kai mai hukunci to ka saman mai wani nau'i na samuwa, ko da ko ta ƙwaƙwalwa ce, to sai ka hukunta mishi. Misali ka ce kamar mutum ne mai kai 10, duk da ba shi a waje, amma ka samar da shi a kwakwalwarka yanzu lokacin da ka faɗi cewa ba shi. To a nan abin da yake so ya ce maka shine dukkan samammu in an jingina samuwa dangane da su, su ake cewa mumkinai. Allah kaɗai shine wajibul wujud. To samuwa dangane da su aradi ne, ta bujuro ne, kuma ba su da wani samuwa sai me. Sukan kawo misali da inuwa, su ce inuwar mutum, yanzu kai inuwarka tana da wani nau'i na istiklali daga gare ka? Inuwarka kai ne, kai ne asalin saman mai inuwa kuma ta rabu da kai. Shi yasa ƙorafa suke cewa dukkan halittu suna kiran su zillillah ne, kamar inuwa Allah subhanahu wa ta'ala ne, ifada ne. Shi yasa aka ce al-mumkin mutajun ila al-illa wujudan wa baqa'an. Shi mumkin yana buƙatuwar illar da ta samar da shi, ba kawai sai an samar da shi ba, a'a, a wanzuwar shi ma. Shi yasa muke cewa Allah ya ba'imal fadli alal bariya. Allah ta'ala shine mai ifada ko da yaushe, saboda inda zai janye ifadar shi ko da daidai da lahaza, to duk kauni ne za su yi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
Mustahili ne, Allah baya gafala. Shi yasa wa'annan mutanen yan wancanan kawai inda suke tsammanin wai sun san tauhidi a mujassama, wa'anda a yau yan salafiya wahabiyawa su suke jassada su, suke masala su, zaka ga ba san me tauhidi ba, san Allah, Allah yana sama, Allah yana kaza. Sai to kafin Allah ya halicci sama yana ina? Mai sai yana gajimare. Allah su gunki ne. Nawasib nasibanci dama da mai da Allah jiki duka a tare aka gina su, saboda waɗanda annabi ya ce su da yaƙi su suka ƙirƙiri nasibanci, to su kuma suka ƙirƙiri addini jabu irin wannan ne wa Allah jiki, wanda ake son a kora masu tauhidi sauran musulmi, yan asha'ira da yan mu'tazila da yan imamiyya, dukkan mu ba mu yadda da Allah yana da jiki ba, Allah yana da mahalli, Allah saboda Allah subhanahu wata'ala laysa kamislihi shay. Allah ta'ala shi ya samar da komai. To alaƙar halittun Allah da Allah subhanahu wata'ala ba irin wayannan alaƙoƙin ba ne, alaƙa ne ta ma'anar harafi da ma'anar ismi, wato ainihin rabt ne. Ba zai yiwu a samar da wata halitta tana da wani nau'i na istiqlali daga Allah subhanahu wataala. Abin da yake so ya isa zuwa gare shi a wannan bahasin kenan, a wannan muƙaddiman ta farko yake cewa da wannan din wa ala dau'i haza ya tabayyan. Mun kawo nan ko li'anna tawsif al-wujud bil imkan, ya ce saboda siffanta samuwa da a ce mumkin al-wujud laysa illa bi ma'ana qiyam wujud al-mumkin wa ta'alluqihi bi illatihi al-mujiba la, ba wani abu ba ne, laysa ba wani abu ba ne illa sai dai bi ma'ana da ma'anan qiyam wujud al-mumkin, tsayuwar samuwar mumkini, wa ta'alluqihi da ɗamfaruwar mumkin bi illatihi al-mujiba la, da illar da ita ce ta samar da shi, ko da yaushe yana ɗamfara da ita. Walaysa wasful imkani kharijan an hawiyati, dan haka siffanta mishi mumkin bai fita daga asalin samo shi ba, shine hawiya, wa haqiqatihi da haƙiƙanin sa ba. Bal al faqru war rabt, buƙatuwa da ɗamfaruwa, ainu waqiyyati, shine haƙiƙanin mumkini. Wa illa, idan ba haka ba, falau kana fi haqqi zati ghaniyan, to da a ce a asalin zatin mumkini shi kuma mawadaci ne, sun ma'araza lahu al, sai kuma buƙata ta bujuro mishi daga baya, yalzamu al, to da ya zama khulfun wanda mun yi maganar shi a baya. Da daur da khulf duk mun ce batattu ne, mun kawo su tun a bahasin tauhidi. So wannan shine asali na farko wanda nan mukaddima ce a nan, ba bahasin tauhidin ba ne, amma ana gane shi ne a bahasin falsafatul ula. Mukaddima ta biyu, dan sani ba za mu gane shi mu ɗaura ko kuma mu tsaya a nan. Ina ganin mu tsaya a nan ɗin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.